Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shaddada Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattauna da 'yan siyasa daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma sauran al'amura na siyasa. A yau shirin namu ya yi katarin ganawa da tsohon ɗan takarar kansila na mazaɓar unguwar Tudu, tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Gwarzo zamanin ANPP, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar PDP a shekara ta 2015. Haka kuma jagora kuma jigo a cikin tafiyar siyasar Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gwarzo, wato Honorable Abdullahi Sani Kwami Dala. Honorable, a madadin masu kallo mu ne maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
Honorable, menene ja hankalinka ka shiga siyasa?
Dalilin da ya Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddara zan shiga siyasa, wato ita siyasa na duba na hanga na ga duk ta inda mutum ke so ya tallafi rayuwar wani na ƙasa da shi ko al'umma ta gari, to in yi amfani da wannan dama ya shiga siyasa, to yana da damammaki da zai taimaki al'umma baki ɗaya daban-daban ta kowane fanni, ta fannin ilimi ne, fannin sana'o'i ne, fanni ne na taimakawa mutane haka na ƙasa masu neman tallafi. To lillahi wa rasulihi sai ka shiga tsari na siyasa, sannan Allah ya baka dama sai ka tallafa wa al'umma ka da suke ƙarƙashin ka da ma waɗanda ma ba a ƙarƙashin ka. Ka ji dalilin da ya sa na shiga siyasa kenan.
To Honorable, zuwa yanzu kasancewa ka daɗe a cikin siyasa, ya yanayin gwagwarmayar ta kasance kafin zuwa yanzu?
Eh, gwagwarmaya alhamdulillahi mun yi ta, mun samu nasarori a baya daban-daban. Kamar sanda na zama kansila a 2007 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ANPP, muna tare da Sardauna a lokacin. Mun ba da gudunmuwa 100%, mun taimaki mutane yadda ya kamata. Wannan ni dai ta ɓangare na, alhamdulillah ba abin da zan yi wa Allah sai godiya. Na taimaka wa al'umma ƙwarai da gaske, kamar tambayar da kai mun a baya ta kan cewar me dalilin da ya sa na shiga siyasa. To da na samu wannan dama Allah ya taimake ni, mun taimaki mutane 100%, mun tallafa wa ilimi, mun tallafa wa harkar lafiya, mun tallafa wa jama'a 'yan kasuwa ta kowane ɓangare, ba inda ba mu tallafa ba. Har Allah ya kawo mu ga dalilin ma da ya sa tallafin da muka yi da taimakon da muka yi, wasu daga cikin mazaɓata da cikin sauran mazaɓu na ƙaramar hukumar Gwarzo suka ce in fito in zo in ba da gudunmuwa, in rabu da wannan kujerar mu nemi ta gaba ta zama chairman na ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma alhamdulillahi suka zo suka yi ruwa suka yi tsaki, aka zo aka tattaru aka fito takarar. To Allah ya sa takarar ma ba za ta yi nisa ba, muka je aka yi maja ɗin nan ta jam'iyyar APC, muka tafi Zamfara aka tabbatar da muka tafi Zamfara aka tabbatar da jam'iyyar APC, muka narke a cikinta. To da muka dawo kuma shawara ta canja, sai aka zo aka rungumi takarar majalisar jiha. Tun daga APC muka fara takarar majalisar jiha har Allah ya kawo mu ga jam'iyyar PDP.
Honorable, me ya ja hankalinka ka shiga Kwankwasiya?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun ƙwarai da gaske. Dalilin da ya sa na shiga Kwankwasiya, a gaskiyan magana duk abin da za ka yi ya kamata ka tsaya ka bincika shi ko menene, ka duba tsari ka ga ya suke tafiyar da tsarinsu. Lillahi wa rasulihi, abin da ya sa na shiga tsarin Kwankwasiya jajircewa ce ta sa na shiga tsarin Kwankwasiya, saboda ni ma daidai gwargwado a yankina ina ba da gudunmawa, na tsaya na jajirce ina ba da gudunmowa 100%. To kallon wasu abubuwa waɗanda ni aka na fito domin tallafawa rayuwar na ƙasa da ni, kuma na ga ana ɗan samun Abubuwan da ba haka dai wasu suke so a tafiyar da tafiyar ba. To sai na hanga, na hango ita waccan tafiya ta Kwankwasiya, ina ga kan cewar yadda na ga suna tafiyar da tsarinsu da tallafawa mutane da tallafawa na ƙasa da su da ya ƙoƙarin ya za a yi wani ya zama wani abu. To wallahi ka ji dalilin da ya sa na shiga PDP Kwankwasiya kenan. Kuma alhamdulillahi, wanda na shigo PDP Kwankwasiya ta ɓangaren sa, Comrade Aminu Abdulsalam, ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar mu ta PDP mai albarka. Lillahi wa rasulihi, ina so in tabbatar maka akan cewar tun da nake siyasa, ba wai dan na shigo tsarin Kwankwasiya ba, ba inda nake da mutunci da daraja ake karamta ni akan tsarin gidansa, kuma mutuntaka 100%, ba wai a ce ko 70% ba ko 80% ko 90%, 100% ya ɗauki amana ta, kuma muna tafiya ta mutuntaka. Ina mutunta shi a matsayin uba jagora. Dama can duk da ba mu haɗa tafiya ba, ni wallahi a matsayin uba nake kallon shi. Duk wani ƙalawa da yake a ƙaramar hukumar Gwarzo, in dai mutum ne mai mutuntaka da mutunci kuma jagora ne na kowace irin ɗariƙa, ina ba shi mutuncinsa da girmamawa da abin da duk ya kamata na ƙasa yawa na sama da shi ina yi. To saboda haka ina ganin girmansa ƙwarai da gaske tun kamun a shiga in shigo in yi tsarin tafiyar siyasa tsakanina da shi. Da na shigo sai na ga abun ma gaba ɗaya ya fi ƙarfin tunanin da nake yi a kansa, saboda ya ɗauke ni ɗa na halak malak. Yadda ka san tun da na farkon fara siyasa ta kamar a gidansa na fara, wallahi haka ya ɗauki tsarin siyasa ta. Kuma shi yasa ni ma na saki jiki. Tsarin nan na Kwankwasiya za mu ba da gudunmowa 100%, iya ƙarfinmu, iya iyawanmu, ba iya ƙaramar hukumar Gwarzo za mu ba da gudunmowa ba, ko ina 44 local government ɗin nan, da izinin Allah iya abin da za mu iya za mu ɗauka mu ba da gudunmowa, mu yi iya ƙarfinmu. Saboda mu tsarin nan na Kwankwasiya ma ai ya daraja mu, ya mutunta mu, daraja mu da mutunta mu da ya ɗauko asalin ɗan ƙaramar hukumar Gwarzo aka ɗauki wannan zindume mai kujera ta mataimakin gwamnan jihar Kano aka ba bawan Allah nan. To lillahi wa rasulihi, dai kana son ci gaban Gwarzo local government, yamma da Kano ma gaba ɗaya ko arewacin Kano, to ya kamata ka zo a yi tafiyan nan da kai, saboda bawan Allah nan kowa ya san jajircewa Comrade Aminu Abdulsalam akan tsari, in dai tsari ne na taimakon na ƙasa da taimakon talaka da taimakon koma wane ne. In dai mutum zai mu'amala da shi ko zai samu tarihinsa, ya san bawan Allah nan ba daga nan ba. Saboda muna da abubuwan faɗa wanda in za mu kwana a nan gurin, abubuwan da ya na ci gaban ƙaramar hukumar Gwarzo da taimakon mutane da sama wa mutane aiki na fannoni daban-daban, to sai mu kwana a nan ba mu gama faɗan abubuwan alkhairin da ya haifa a ƙaramar hukumar Gwarzo ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mai ƙarfin gwiwa da jagorancin da zai ci gaba da tafiyar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi da ya taho da su. Shi yasa mu ma kuma da izinin Allah za mu ba shi goyon baya 100% akan wannan turba ta alheri da ya ɗauko. Insha Allahu za mu ci gaba da taimaka masa 100% da izinin Allah.
Bayan an yi zaɓen 2019, mai girma gwamna ya yi kira ga 'yan jam'iyyar adawa da su zo a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kai me yasa baka tafi kaje kun haɗe ba?
Ai ba magana butulci, Alhaji. Ai ita kamar yadda na gaya ma, siyasa ita yadda take ta tallafawa jama'a. Duk mutum ai dan tallafawa, kamar yadda na gaya ma, saboda tallafawa jama'a, duk abin da kake ganin ka biyo hanya ka ga ba mai bullewa ba ce, sai ka canja. Lillahi wa rasulihi, daidai gwargwado, kamar yadda na gaya ma, ai mun yi amfani da daman mu sanda muka samu dama, mun tallafi mutane, mun taimaki mutane. Ni a ɓangare na da yankin kuma da wannan wakilta, waɗanda ma ba jam'iyyar suke yi ba a wannan yanki suna sha'awar tsarin da muka taho da shi muke yi. To sai na duba na ga cewar ka tuna fa zaɓa ta aka yi, ba appointment aka yi, zaɓa ta aka yi. To ka ko tun da talakawan nan su suka zaɓe ni, na zo na yi masa abin da duk ya kamata, sai na hango wata hanya wacce in na bi ta mai yiwuwa zan samu wani tallafi wanda ya fi wannan taimakon da nake musu. To me zai hana ni in bi wannan hanyar da nake ganin in na bi ta zan samu tagomashin da zan zo in taimake su fiye da wannan tsarin da na biyo a baya? Ka ko magana butulci, Ai bata taso ba, bata zo ba. Inda misali ɗauko abin nan kai ko appointment ne ka ɗauko ka ban, na cancanci ƙarshen ta ka duba gudunmuwar da nake bayarwa a wannan yanki na, shi yasa ka ɗau appointment ɗin nan ka bani. To ballantana ma ba appointment ba ne, zaɓe ne aka sa akwatin al'umma ta suka zaɓe ni. To saboda haka ko kaga dan na tsallaka ko daga wannan jam'iyya na tafi wannan jam'iyya, ko kuma na bar wannan gida na tafi wannan gida, to ina ga ƙarshen ta ganowa ne kuma na ma ga zahiri 100% za a bani goyon bayan da zan taimaki mutane na da al'ummar da suke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo 100%, mu ci gaba da taimaka musu akan tsari da izinin Allah. Ya rage saura kwana 9 a zaɓe ko sati 2 dai na shigo jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Ina cikin wancan tsari tare da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To na duba na ga ba na ga na koma misali kamar gidan shi wancan wanda muka fito ƙaramar hukuma ɗaya tare da shi, damacen da aka bashi shi mataimakin gwamna, ɗan takarar mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam. Ina ga misali na koma ɓangaren sa, yanayin yadda yake ba da gudunmuwa da yanayin yadda yake ƙarfafa wa magoya bayansa, to ina tunanin in na je na yi mu'amala da shi, na yi ƙulla alaƙa siyasa da shi, zan samu wannan nasarar 100%. Ita ce ta sa na zo na ƙulla mu'amala da alaƙa ta siyasa a tare da shi. Kaji dalilin da ya sa na bar wancan tsari na jam'iyyar APC na shigo jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Don wasu ma cewa suke yi na yau saura kwana kaɗan zaɓe, ba za a ci zaɓe ba da shauransu. Na ce zaɓe na Allah ne. Aka zo aka buga zaɓen nan, kowa ya sani, duniya ma ta san cewar PDP Kwankwasiya ita ta ci zaɓe a jihar Kano. Wani abu ne kuma wanda Allah ya kawo, ba za ka iya kawar da shi ba. Amma dai ina so ka sani, da masu sauraronmu da masu kallo, kowa ya sani, ba ma a jihar Kano ba, ba Najeriya ba, duk duniya ta san cewar Kwankwaso ya fita zakaran gwajin dafi, saboda duk kowa wani ƙalawa na waɗanda muke jin cewar su ne Kwankwason sun rabu da shi, ba sa tare da shi. Kai hasali ma an rufe wani ma a cikin ɗakin an yi zaɓen wanda zai kai rahotanni da shauransu, amma Allah ya ba da izini aka ci wannan zaɓen. To ka ko ai wannan tafiyar ma baka bi ta ba, ai ka samu matsala. Ba ma ci gaban al'umma ne a gaban ka ba, ci gaban kanka ne kawai a tare da kai. Wallahi sanda mutane kowa wancan ya dare, wancan ya dare, wallahi bawan Allah nan ni har tausayi ma yake bani. To sai aka zo aka buga zaɓen, ashe dai still dai zukatan mutanen Kano da ma na Najeriya gaba ɗaya ashe a tare da Kwankwaso suke 100%. Aka zo aka buga zaɓen nan, kamar me mutane suka fito suka yi ruwa suka yi tsaki, Kwankwasiya, kowa Kwankwasiya. Aka zo aka buga zaɓen, aka ci zaɓen, kowa ya san mun ci zaɓe. To amma tunda ba kai ne kake yi ba, Allah ne yake yi, aka bi wasu hanyoyi da shauransu aka tafi duk inda za mu bi, mu ba hakkin mu mun bi. To amma mun bawa Allah ragowar. Amma ina so ka tabbatar kan cewar in Allah ya kai mu 2023, da izinin Allah, da izinin Allah, ko mu fita campaign ko ba mu fita campaign ba, mutanen Kano sun yarda da tsarin PDP Kwankwasiya, sun yarda da tsarin Kwankwaso, sun yarda da wannan tafiya 100%. Ba abin da zai hana mu kawo wannan tsari na cin zaɓe 2023, sai dai wani iko na Ubangiji wanda ba ka shiga huruminsa, sai abin da ya so zai yi. To ai ayo ai al'umma shaida ne, in ana tallafa musu sun sani a wannan tsarin tun daga sama har ƙasa, in ana tallafa musu sun sani.
An ce karatu kyauta kuma dole.
Ai ya sa ai wannan duk abubuwan da kake faɗa ai suna gani. In ma gaske ne duk wannan maganan da surutun nan da ake yi, in ma gaske ne, mutane su alƙalan kansu ne. In ana yi sun sani, in ma ba a yi sun sani. Kaga mutum ya fito daga gidansa magidanci, da yana walwala yana walawa, zai je ofis ko kuma zai je kasuwa ya kasa abubuwan sayarwarsa, amma yanzu kaga mutum ya je ya buɗe shagon nasa ma kuɗin motar da zai dawo gida sai ya rance su gurin abokin cinikinsa, in Allah ya sa shi ma ya cinikin, in bai cinikin ba su ranka ya su to sun ban motocinsa a gida ko baburansa a gida, su ranka ya su tafi a ƙasa gida kamar suna exercise nan, ko kuɗin mota ne babu da su, ba su san ma yadda za su shiga gidajen nasu ba. Ai wannan tsari, Alhaji, ka rabu da shi kawai, ka ƙyale shi kawai, duk yaudara ce da duk yadda za a bi a yaudari talaka, kuma kan talaka yanzu ya waye. Ina tabbatar maka da cewar duk abin da gwamnatin Nan take ciki, wallahi talaka ya sani, kuma ka rubuta ka aje, za ka ga abin da zai samu a akwatin zaɓe. Wallahi dukkan wani wanda ma yake tare da su ɗin, wallahi yanzu baya tare da su. Kawai yana ɗan turawa ne, dan abin da ya rage nashi ya ɗan samu ya san abin da zai yi. Amma ka ga mutum an ba shi appointment, shi ma yana fama da kansa, ko kuma an ce zo ka riƙe nan, shi ma ta kansa yake da shauransu, ballantana ya tunanin taimakon mutanensa. Kaga Alhaji, ai abubuwan ba za su yi da haka ba. Ai ni ba wani abu da yake ban sha'awa a APC da zan je in yi shi, ko menene, ina gaya maka, ko menene, ni ban gan shi wanda zai bani sha'awa wanda to ai ba zan ma iya taimakon kaina ba, ballantana in taimaki wani. To mu dai ba mu gani ba, kuma su ma manoman ai ga sunan suna yi, ba su gani ba. Manomi akan tebur ko ya sha shadda, ya shiga AC da shauransu, ka ba shi taki, bai ma san yadda zai takin ba, bai ma taba ganin takin ba. Ya je ya rubuta shi, an tura shi kasuwa, an je an sayar, an kawo masa kuɗinsa, ya cinye. Manoman dai suna can a ƙauyuka, a guraren da suke, suna can a ƙauyuka, a guraren da suke manoma, su ya kamata a je a samu. Kamar tallafin da ake cewa ana bayarwa ne na ƙananan masana'antu, ina ba zan ba gwamnati sata ansa. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ba wai a kira wancan, a kira wancan, a ce ka zo ka ba da account number ka a BVN a tura ma da kuɗi ba. Shi sana'antun nan an san su, an san a ina suke. Ka bi su har inda suke sana'ar, ka ce wane, eh, sana'a nan da kake gurinka ne ko haya ne? A'a, haya ne. To kai ka san irin tallafin da za ka yi masa. Mutum nawa ne a ƙarƙashin ka suke aikin nan? Ka ba da hotonka, ka ba da account number, ka ba da BVN ɗinka da sunan kamfanin, ko bai da rijista. Ai ana rage raɗaɗi a wayannan ƙananan masana'antun. Za ka ga mutum 20, 10, 15, wani ma mutum biyar, amma suna cin abinci a wannan. Daga ran da aka ce ya rasa jari, mutanen nan guda 20, guda 10, ya za ka yi da su? Ka rasa jari, ba su fito suka yi wannan aiki a wannan masana'antar taka ba, duk lalacewa ta, duk kankantar ta, in ba su fito suka yi ba, kana tunanin ina tunanin wannan mai zuwa gurin ina zai je? Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, bai samu ya fita ya je ya samo abin da zai ci da shi da iyalansa ba, ina tunaninsa zai tafi? Ai wani ɓangare kuma tunaninsa zai tafi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abin da ba a so. Amma in ka bi kowace masana'anta, ko mai faci, in ka je gurin da yake faci ka same shi, me kake da buƙata? Samo yara guda biyu ka kara ku faɗaɗa facin ku. Me kake da buƙata? Inji ne na buga iska, dan tallafi ne, me kake so ka bashi? Amma ba wai kawai ka ɗaya dan na dan majalisar jiha ko ina dan majalisar tarayya ko ina sanata, na je na ebo 'ya'yan yan uwa, na ebo 'ya'yan yan uwan matata, na zo duk na zuba su a ciki, na ba da hotunan su da BVN nan ba, an je an tura musu da kuɗi. Ga waɗanda suke ruwa da tsaki da iska sun je suna dangwala ƙuri'a. Allah ya kai ga nasara, an ci zaɓe, amma ka wofantar da su, ka je ka ebo yan uwan matarka da yan uwanka, yan uwan naka ma ba duka ba, ka zo ka zuba su a cikin wannan tsari da shauransu. To ya ilahi, ina za mu je? Ga waɗanda ya kamata a tallafa wa su suka zo suka zaɓe mu, suka yi ruwa suka yi tsaki suka zaɓe mu, ba a tallafa musu ba. Wallahi ni ina so gwamnati ta duba wannan tsarin, ta taimaka, ta bi kowace masana'anta, ta je ta ga meye matsalar wannan wayannan ƙananan masana'antun. Su suke riƙe da tattalin arziki, kuma su suke rage raɗaɗin talauci, su suke hana yawon banza. Matashi ya je yana tunanin ya je ya fake, sai ka zo wucewa ya fusge maka waya. In yana da inda zai je, wallahi ba zai wannan ba, ba abin da zai sa shi wannan abu. Masana'antu, tallafin da ya kamata a yi, wane, eh, kana buƙata kaza, kuma su sa ido akan cewar kuɗin nan da kuka ba wannan masana'antar, ku tabbatar da sun aiwata kan ma ku ba su kuɗi. In kayan aikin da suke amfana da su ne sun tsufa ba sa iya yi, ku sai musu wannan kayan aikin. Dan abin da za su riƙa sallaman ma'aikatan nan ku ba su. Ku riƙa monitoring, kuna dubawa ko da yaushe, ku ga ana aiwatar da wannan sana'ar. To in dai aka ce za a yi wannan, to da izinin Allah za mu zauna lafiya. Muna da abubuwa da dama da za mu ba da shawara, to amma tun da hankalinsu ba a nan yake ba, na kashi mu raba ake ta yi, sai da gurare a sayar, a yi kashi mu raba da abokanai da to duk wannan sai mu zura ido. Allah kuma da izinin Allah, Allah zai mana maganin abun, kuma ba za mu ci gaba da zura ido ba, za mu ci gaba da gaya wa Allah. Allah ya dawo da jihar Kano da Najeriya a turba ta daidai, a taimaki mutane da izinin Allah, insha Allah.
Menene burinka kasancewa ana gwagwarmaya?
To gwagwarmaya da muke yi, mu fatan mu dai kawai a tallafa wa al'umma, ba zai wuce wannan ba. Gwagwarmayar da muke yi kenan, ita muka fito yi, ita muke so, kuma kullum za mu ci gaba da faɗakarwa jama'a, al'umma su riƙa dubayya akan waye ya fito don ya taimaki kanshi ko don ya azurta kanshi, waye ya fito yake so don ya tallafa wa al'ummarsa da yankinsa da ya fito daga nan.
Mu babban burin mu kenan, ba abin da mu ba mu da inda yafi Gwarzo Local Government wallahi. Ba mu da duk inda muke, ko a ina muke wallahi. Ni ina gaya maka cewar ko ƙasa mai tsarki na je na gama ibada ta, ba abin da yake faɗo mun sai mahaifata. Ita ce kawai, ba mu da inda yafi nan wallahi. Duk jin daɗin da za ka yi a ko ina, ba ka da inda yafi mahaifarka, kuma ba mu da inda yafi ƙaramar hukumar Gwarzo, ba inda yafi jihar Kano. Haka ƙasar mu Najeriya, duk ƙasar da zaka je ba inda yafi ƙasar ka Najeriya. Duk rashin jin daɗin zamanta, ba inda ya fi ta daɗin zama, tunda ɗan ƙasar ne kai, a nan ka fito, nan ce ƙasarka, kuma muna kishin ta 100%. Fatanmu wannan ɗa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi a shugabancin ƙasar Najeriya da izinin Allah. Abin da muke fata kenan, Allah ya bashi jagorancin jan ragamar mulkin Najeriya na tsawon shekara 8 a jere da izinin Allah. 'Yan Najeriya wallahi wallahi za su ga canji. Mutumin nan gwamna ya zo a jihar Kano. Matata tana aikin asibiti, akwai nurse ce kawai, katsam aikin dare take, Allah ya taimake ta taje, ba ta fashi, duk da ba a tsarin nake ba a wannan lokacin, amma wallahi ba na yadda, ba na bari ta fashi ko wani abu. Ta ce wallahi kawai baɗan ta halikin nan tana night duty, ƙarfe 3 na dare sauka asibitin su. To kaga irin wannan shugabancin ake so a samu a al'umma. In ka samu irin wannan shugabancin a al'umma, ai shikenan ka wuce. A ce dai mutum yana gwamnan Kano ya tafi asibiti ya gaya ake aiwatar da wannan aiki, ya ga ana mako asibiti fa na gwamnati, ba private ba wanda masu kuɗi suke zuwa, asibiti na gwamnati wanda ɗan mai karas da ɗan mai yalo yake kai 'ya'yansa asibiti. Gwamna ya hana idansa bacci, ƙarfe 3 ya tafi a samame, daga shi sai direbansa sai wasu masu dan kula da shi haka, mutum biyu ko ɗaya haka. But ni mutum biyu ma ta ce min ta gani ta san haka, daga shi sai wani haka, ko direbansa ne ko makamantansu. To kaga irin wannan jagorancin da shugabancin shi ake so, alaji. Ba kawai sai dai ka tura ka ce aje a yi maka za ba bibiya, babu komai da ciki akan kayan al'umma da talakawa. To wannan tsarin muke so da izinin Allah.
Honorable, a madadin masu kallo muna maka godiya bisa lokacinka da ka bayar ka zo kayi attending ɗin wannan shiri namu mai albarka. Muna godiya, da fatan nan gaba mun sake neman dama za a ba mu.
To alhamdulillah, babu matsala insha Allah. Ai mu kullum a cikin wannan tsari muke na jajircewa, tunda mun shigo inda ake jajircewa, kuma da izinin Allah duk sanda kuka neme mu za mu yanke duk abin da muke yi, in dai muna lafiya, mu zo mu ba da gudunmuwar mu 100% akan wannan tsari da izinin Allah insha Allah. Assalamu alaikum.
Gana mu guda ɗaya da ya zarce 100, Halifan Kwankwasiyya, ciyaman ɗin Gwale.